Godiya ga Allah da kuma gode wa shi mai martaba Emir of Mubi, Alhaji Abubakar Isa Ahmadu, saboda bashi wannan karramawa na title na Sarkin Fulanin Mubi Emirate. Yana ƙara cewa wannan ɗaukaka da Allah ya yi masa wata shaida ce ta cewa dukkan wanda ya yi abin a zo a gani a ƙasar Mubi, shi mai martaba Alhaji Dr. Abubakar Isa Ahmadu CFR yana gani kuma yana iya karrama wannan mutum. Ya ce yana ƙara godiya ta musamman ga shi mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, wadda ya ba da izini, ya yarda, ya amince aka yi masa wannan, saboda ya san cewa shi Abdulrahman Buba Kwacham mutum ne wadda yake yana da shugabanci kuma ya san abin da ya kamata. Ya yi tabbaci cewa a matsayinsa na Sarkin Fulanin Mubi Emirate, yana gaya wa shugabanni duk Najeriya, shi su fa Fulani mutane ne masu son zaman lafiya. Fulani mutane ne masu bin doka da oda. Fulani mutane ne masu son haɗa kai da shugabanni da hukumomi da gwamnatoci don a tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Yana kira ga kowa da ya samu yarda ga dukkan Bafulatani a Najeriya, saboda Fulani suna da gudunmawa da za su bayar matuƙa gaya wajen tabbatar da Najeriya ta ci gaba. Daga ƙarshe yana roƙo Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci ƙasar mu.
Amin.
Yana roƙo Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya albarkaci ƙasar Adamawa.
Amin.
Yana roƙo Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu gaba ɗaya daman yin ayyuka da za su tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya. Ya ƙarƙare da godiya ga shi mai martaba Alhaji Dr. Abubakar Isa Ahmadu CFR, Chancellor University of Lafia, Federal University of Lafia, ya kuma ƙara jinjina masa, ya kuma nuna shi ɗa ne mai biyayya, mai tsoron Allah, mai kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan. Wannan shine jawabin godiya da shi mai girma Abdulrahman Buba Kwacham.